Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Baka da lokacin ɓatawa. Duk mutum mai tunani da hankali bai da lokacin ɓatawa. Yanda zaka tambayi kanka, yau ka yi karatun Qur'ani daga safiya zuwa yanzu? Shine tambayar da zaka yi kanka. Sallar nafila nawa kai? Nawa kai? Zikiri nawa kai? Me ya karanta na zikiri? Duk irin wannan su ne tambayoyin da zaka ringa wa kanka. Ka cika littafinka da wannan. Shine zaka je lahira ka samu abin da ya kamata. Duk wani rudin duniya ka fita daga ciki. Eh, akwai abin da zaka ringa idan ka ringa entertaining kanka. Misali, babu laifi ka ɗauki takalmin ka wata ka je ka ɗan motsa jini, wannan babu laifi a ciki. Wanda ya ce mabal haramun ce, sai da ce ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza. In kana da lokacin da zaka yi siyasa, ka yi siyasa. Ba za jam'iyyar da ta ma duk ba wata jam'iyyar Allah a ciki, duk wata ta ma kawai ka yi wacce ga za ka samu mafita. Dole zai ce ma yana yin siyasa wai shi kawai dai ya shiga aljanna, ƙarya ma yayi ne kawai don ya samu kuɗi. Akwai kuma da suke yi ba manufa, shi baya son kuɗi, shi ba komai, kawai kaza yake yi. A wannan ai mahaukaci ne. Ai kai siyasa, duk siyasa in ba uku ba siyasa ba ce. Ita siyasa nan ai abin da Allah yake so, ai abin da jama'a za su mora, kai ma kuma da kake yi ka mora. Amma in dai ba hannun neman manufar siyasa ba, kar kai. To dan duk wani abu da kai wanda ba wannan ba, to zaka je ka ja kanka zunubi. To haka zaka ringa auna rayuwa, me zaka mora a nan na duniya da na lahira. In ba zaka mora ba, karɓi da shi. Muna gane ha? Kar ka yadda ka zama dan jagaliya. Kar ka yadda ka zama dan jagaliya. Kullum ina ga yara, wallahi so nake ku fahimta. Yanzu kwanakin baya sai aka samu deputy senate president da wani dan majalisa, sai suka haɗa yayansa aure. Dan Allah, dan jagaliya da za su bashi? Me yasa kake yi? Har ka yi. Kai ma yi ƙoƙari ka zama su. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Muna gane? Ka yi ƙoƙari. Wannan shine tunani mai kyau, Allah ya sa mu dace. Kan bainal adani wal iqama, wani tsayin lokaci za a samu a tsakanin kiran sallah da iqama? An zo masallaci an yi kiran sallah, to wani lokaci ake ɗauka sannan liman ya fito a yi sallah? Malam ya ce wa yanbaghi al-faslu bainal adani wal iqama bi waqtin yattasi'u lit-ta'akkub lis-salati wa huduriha. Ya kamata a samu rabewa tsakanin kiran sallah da iqama da wani lokaci wanda zai isa mutane su shirya su zo su halarci sallah. Shine za ga a masallaci ana sa minti 5 za a isa ya alwala ko minti 10. Asuba a sa mata minti 10 ko minti 15 bayan an kiran sallah. So ake kowa ya je shirya ya taho a yi sallah. Ba ana yin kiran sallah ake yin iqama ba, sai dai inda dalilin da yasa wani larurar sa haka. Li'anna al-adana, domin shi kiran sallah, inna ma shuri'a li hada, an shar'anta shi ne dan haka, dan a sanar da mutum cewa lokacin sallah yayi ya shirya. Wa illa da'at al-fa'idatu minhu, in ko ba ya haka ba to fa'idar an tozartar da ita. Ko kuna yin kiran sallah sai ku iqama? A sai inda da wata larura. Amma kada zama masallacin ku kullum ana kiran sallah sai iqama. A nan ba da minti 5, minti 10 tsakanin kiran sallah da kuma tayar da iqama. Wannan wasu masallatan ma suna ƙoƙari, akan ba liman uzurin minti 3, minti 5. Wannan daidai ne. In minti 3, minti 5 ya wuce liman bai zo ba, sai na ibiya ya zo ya shiga.
So tari akan sallah sai ka ga musamman da asuba.
Eh.
Idan na fuskanci misali masu wannan su sai a cikin sallah za su jira wanda bai zo ba, sai su tsawaita karatu. Wa ana da wannan dan wai wanda bai su samu sallah.
A'a, dole ne, dole abin da ya kamata, dole a bayar da time. Misali an yi as-salatu, an yi kiran sallah na biyu, masallacin da suke as-salatu, kaga as-salatu shine kiran sallar su na biyu. Masallacin da ya rage cikin Ahlus sunna kuma as-salatu a farko ne sai kiran dai sallah na biyu. Tsakaninsa da sallah akalla in asuba ne a samu minti 10 zuwa minti 15. Alal akalli in aka yi minti 10 kaga lokaci yayi sai liman bai zo ba, to babu laifi shi kuma a bashi minti 5. Matsalar mu shine mun kasa karantar yadda manzo Allah ke sallar asuba. Wani sa'in fa sai gari yayi sha annabi ke sallar asuba, wani kuma yana yi da duhu. Kuskure ne ka tsaye da lokacin sallah kawai lokaci ɗaya. Kuma aka yi abin da tsari, To matsalar shine da yawa daga cikin na'ibai wani halika ake ta wanda Allah sa liman bai zuwa dan ya shiga shi ma ya dana.
Bayan ma wannan za ka ga an kira sallah wannan an yi sa an tsaye da minti 10, liman ya shiga. Sai ya tsawaita, sai in ka tambaye ya tsaye wai ai saboda wanda ba su wanda su zo su samu sallah.
A ita sallar asuba dai ana so a yi karatu mai tsayi, musamman ita da azhar, amma ba dan wanda bai taho ba. Yau ba dan wanda bai taho ba gaskiya. Kuma dai kar ya zama kullun dogon karatu ake wa mutane, kar ya zama kullun dogon karatu ake wa mutane. Idan kana mutane dogon karatu kullun za su zama malalata. Amma wata ran kana yin dogon karatu, wata ran kawai sai ka karanta suratul duha, raka a farko, ta biyu karanta alam nashrah, shikenan sallah ta yi. Allah ya sa mu dace. قال ابن بطال، ابن بطال ya ce لا حد لذلك غير تمكن دخول الوقت واستماع المصلين. Ba wani lokaci da aka sa ƙididdigagge cewa sai kayi minti kaza. A kawai da ana so a ba da lokacin da zai sa lokacin ya cika ko mutane su dan taru. In mutane suka dan taru sai a yi sallah, ba za a jira ba gaskiya. Annahyu anil khuruj min al masjid ba'da al adani. Idan kana cikin masallaci aka yi kiran sallah, haramun ne ka fita, sai dai in alwala za ka yi ko kuma ka ji wata buƙata ta bandaki, amma ka fita ka tafi wai kana da uzuri, to wannan haramun ne. Ko a ina ne, ko ba unguwar ku ba ne. Misali yanzu daga nan gurin sai ka je Fanisau, kana so kai sauri ka dawo gida, kana cikin masallaci aka kiran sallar la'asar, to haramun ne ka fito daga masallacin ka taho gida, dole sai ka jira an yi la'asar. Mun gane wannan? An Abi Sha'tha qala, an karbo daga Abu Sha'tha ya ce kunna qu'udan fil masjidi ma Abi Huraira, mun kasance muna zaune a cikin masallaci tare da Abu Huraira. Fa adhana al mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya zo ya kiran sallah. Fa qama rajulun min al masjid yamshi, wani mutum kawai daga cikin masallacin sai ya tashi ya fara tafiyarsa, zai tafiyarsa. Fa atba'ahu Abu Huraira basara, sai Abu Huraira ya bi shi da ido hatta kharaja min al masjid, har sai da mutumin nan ya fita. Abu Huraira yana bin sa sai ga ya fita. Fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce amma hada faqad asa Abul Qasim. Kun ga wannan ya saba baban Alqasim, mana ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga wannan matsala ce a ce ka saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu saba wa al'amarin manzon Allah, umarninsa, to su kiyaye. Fitina na iya samun su a duniya. Imam Ahmad ya ce fitina shine mutum ya zama mushriki, ya zama kafiri. Saba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa mutum ya zama kafiri. Muna gane shine an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, ko kuma su mutu a haka su je lahira azaba mai raɗi ta kama su. Kuma kula, duk mutumin da ya taso haikan saba Annabi yake da yaƙarsa, wallahi da ƙarshe sai ya ga mutum ya koma kafirci. A garin nan mun ga mutane da yawa, ga mutum ya zo da hujjar bari ya tsaftace hadisi, bari ya kaza, bari ya kaza, ya ta saba Annabi, da ƙarshe sai ya zama kafirci, ya faɗa cikin kafirci. Dole sai mun kiyaye. Allah ya sa mu dace. Al-adhanu wal iqamatu lil fa'itati, kiran sallah da iqama ga sallar da ta wuce ka. Misali in sallah ta wuce kuka zo za ku yi ta a jama'a, to nan ma ana yin kiran sallah. Mun gane? Man nama an salatin aw nasiyaha, duk wanda yayi bacci bai yi sallah ba ko kuma ya manta bai yi sallah ba, fa innahu yushra'u lahu an yu'adhdhina laha wa yuqim, an shar'anta masa zai iya yin kiran sallah ya iqama, musamman idan sun zama jama'a. Lima rawahu Abu Dawud, saboda hadisin da Abu Dawud ya rawaito fi qissati naumin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi an salati al-fajr fi safari. Saboda hadisin manzo Allah, sun yi tafiya, suna halin tafiya har rana ta fito ba su yi sallah ba. Muna gane ha? Da aka tashi za a yi ta, ai bacci suka yi. Da manzo Allah sallama ya ce man nama ala an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha fa innahu waqtuha. Duk wanda ya manta bai sallah ba ko yayi bacci bai yi ba, to lokacin da ka farka ko lokacin da ka tuna shine lokacin wannan sallar. To da haka daidai wannan lokacin zaka iya kiran sallah. Da Allah mun gane? Sai ce wa annan nabiyya amara Bilalan fa addana wa qama. Da suka yi lattin wannan sallar asuba, sai da manzon Allah ya sa Bilal ya kiran sallah kuma ya iqama. Yanda zafiya za ta kama ku, ku je ku samu dalili ya sa ba ku yi sallah akan lokaci ba, to babu laifi in kun farka daga bacci ko kun tuna cewa ba ku yi sallah ba, wani ya muku kiran sallah kuma ya iqama, limami ya shiga ya sallah. Wannan ya halatta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce fa in ta'addadat al-fawait adhana adanan wahida. In sallolin da suka wuce ku suna da yawa, biyu ne ko uku, huɗu, da kiran sallah ɗaya za ku yi. Amma wa aqama li kulli salatin, amma kowace sallah sai a mata iqama. Li hadith ibn Mas'ud, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, qala, ya ce innal mushrikina shagalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an arba'i salawatin yawm al-khandaqi. Mushrikai saboda halin da suke kawo sahabbai a ranar yaƙin Khandaq, saboda yaƙi ne mai tsanani. Anan Allah ya ce hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.